Misali, ka ɗau hanyar Wafa, daidai roundabout, 'yan sanda suna tsayawa, 'yan Karota suna tsaya a nan wajen. Kuma wallahi duk wanda yake tahowa daga cikin Nijar har zuwa Katsina, har zuwa nan, yawanci sun daina shigowa saboda wannan gallazawa da ake musu. Ka ɗau hanyar 'Yan Kaba, roundabout na Mundubawa, ma'aikata suna tsaya a nan wajen. Nan ma suna ta'azzara, suna cutar da mutane gaskiya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba, yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Kamar za mu ce an samu ci gaba saɓanin gwamnatin baya da ta wuce. Kuma muna sa rai ci gaban zai fi haka, insha Allah.
Amma wasu na cewa kasuwancin nan ya koma baya domin yanzu haka masu zuwa siyayya sun daina zuwa saboda rusau da sabon gwamna yake yi.
A'a, ba haka ba ne ba. Ai shi rusau daban yake, taɓarɓarewar kasuwanci shi ma daban ne. Kowanne matsayinsa akwai ɓangarensa. Harkar kasuwanci ai tun gwamnatin da ta gabata ita ta karya kasuwanci.
Me ta yi na karya kasuwanci?
Musamman ta ɓangaren Karota. Karota sun gallazawa 'yan kasuwa, sun gallazawa baƙi. So ta kai ta kawo cewar 'yan kasuwa a gefen gari suke tsayawa su siyi kayansu sannan su tafi. Wasu ma daina shigowa ma suka yi Kano gaba ɗaya.
Anya kuwa ba a ce kamar ko don kuna goyon bayan shi gwamnatin Abba ba ne ba, ganin cewa miliyoyin kuɗaɗe ake asara a wannan rushe-rushe da ake yi?
Ba za ka faɗi haka ba. Shi Abba, ai duk wanda ya san shi, ya san mutum ne haziki kuma jarumi wajen ƙwazo. Tun a gwamnatin baya da aka san shi, shi sa muke ta zata masa zato kuma muke sa ran kasuwancin zai haɓaka.
Amma duk irin yadda gwamnatin da ta shuɗe ta ciyar da kasuwanci a gaba, an ƙirƙiri shaguna a wurare daban-daban, ka ce ko kasuwanci ya baya.
Kamar ya?
An yi shaguna da dama sun samu karuwa a Kano a zamanin gwamnatin da ta shuɗe. Ko kuma har yanzu cikin wata ɗaya an ce ba a ga kun yi komai ba ma a ɓangaren kasuwanci.
To ai ka ga ni ba wannan ce ta kawo ni wajen ka ba. Yauwa, ni abin da ya kawo ni harkar ci gaban kasuwa da yadda 'yan kasuwa za su sami sauƙi, su sami tagomashi. Waccan kuma harkar daban take.
Yanzu kana ganin Abba ya zo da ci gaba a ɓangaren kasuwanci?
Ƙwarai da gaske.
Ta yaya?
Muna sa rai. Komai, wato mun fara samun sauƙi a harkar abubuwa da yawa. Misali, yanzu baƙi, harkar business ɗinmu an fara samun cigaba sosai kuwa.
Na'am, kamar zan so ka lissafa wa masu kallo ire-iren ci gaban da aka samu da kuma wanda ake sa ran samu a shi daga zuwan Abba zuwa yau.
Yawan shigowar baƙi Kano ya ƙaru sosai kuwa. Wannan shine babban cigaban da aka samu.
Kenan ciniki ya hauhawa.
Ya fara hawa sosai kuwa.
Ya batun an ce kasuwanni kuma akwai cunkoso na hanyoyi. Shin kun ga akwai wani shiri na gyara kuma a'a kun ba gwamnatin shawara abin da ya kamata a yi?
Da akwai, an fara gyara. Yanzu ka shiga Singa, za ka ga yanzu manyan kwalbati ake yi sosai. Kuma ya yi alƙawari insha Allah cikin wata 3 nan zai yi titin Singa. Wannan ci gaba ne, babban ci gaba.
Me da me kuke so shi Gwamna Abba ya muku?
A cikin kasuwanci, a harkar kasuwanci, yanzu misali wannan titin idan ya mana na harkar na titin Singa, ai ya yi mana ƙoƙari. Ya sa mana fitilu, aka sa mana security, an mana. Harkar Karota, yanzu bawan Allah nan da aka sa, gaskiya na yi farin ciki sabida ya dace. Don duk wanda ya san wannan bawan Allah, ya san cewar mutum ne mai ƙwazo, you know, kuma gashi yana da siffa addini saɓanin wancan da yake kiransa ma kansa agola. Muna masa fatan alheri ya zanto cewar harkar kasuwanci ta ƙarƙashinsa ta haɓaka.
Don duk wanda zai kasuwanci yanzu a Kano dole sai ya zanto yana da alaƙa da Karota. Idan aka samu sauƙi, aka samu fahimtar juna tsakanin 'yan kasuwa da 'yan Karota, to in Allah ya yarda abubuwa za su canza.
Wace shawarwari za ka ba wa 'yan uwanka 'yan kasuwa kan gudunmawa ko kuma in ce haɗin kai da za su ba wa gwamnati domin a ga an yi nasara?
A shawara, ai shawara tana a fili take. So ya kamata duk wani ɗan kasuwa, in gwamnati ta ce tana son abu, to mu yi ƙoƙari gaba ɗaya mu ji mu amsa. Idan ta ce ba ta so, mu haƙura. In ya zanto da akwai wani ɗan kuskure ko wani bayani, sai mu samu shugabanninmu su je su yi magana da shi har a sami fahimtar juna tsakaninmu da gwamnati.
Ka yi magana kan abin da ya shafi iya kasuwarku, kuma Kano ta yi suna ne a ɓangaren kasuwanci, akwai sauran kasuwanni da dama. A dunƙule aka ce ɓangaren kasuwanci, me da me za ka so gwamnatin Abba ta mai da hankali a kai wajen bunƙasa shi baki ɗaya?
Kamar yadda na fara faɗa ma, tunda ni ɗan kasuwa ne, harkar Karotan nan ita ce babban matsalar mu. Idan aka samu tsayayyen shugabanci kamar wanda aka sa na Karota, to za mu samu sauƙi. Sannan harkar 'yan sanda. Yanzu harkar 'yan sanda za ka ga da safe duk ranar da yake cin kasuwa ce a Kano, za ka ga suna tare hanyoyi. Za ka ga baƙi, duk wanda ya zo da ƙaramin mota ko babba, za ka ga suna bin lokuna don gujewa tarewar da ma'aikata suke musu. Misali, ka ɗau hanyar Wafa, daidai roundabout, 'yan sanda suna tsayawa, 'yan Karota suna tsayawa a nan wajen. Kuma wallahi duk wanda yake tahowa daga cikin Nijar har zuwa Katsina, har zuwa nan, yawanci sun daina shigowa saboda wannan gallazawar da ake musu. Ka ɗau hanyar 'Yan Kaba, roundabout na Mundubawa, ma'aikata suna tsaya a nan wajen. Nan ma suna ta'azzarawa, suna cutar da mutane gaskiya. So idan aka samu fahimtar juna tsakanin 'yan sanda da 'yan kasuwa, tsakanin 'yan kasuwa da 'yan Karota, ina ganin haɓakar kasuwanci zai zamto cewa kasuwanci ya haɓaka fiye da da.
To me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, fatana ga gwamnatin Abba Kabiru Yusuf, a duk wani taimako da ya kamata a ba wa 'yan kasuwa, muna roƙonsa ya ba wa 'yan kasuwa. Kusan duk 'yan kasuwa masu biyayya ne ga wannan gwamnatin Abba Kabiru Yusuf. Muna kyautata mata zato insha Allahu ta'ala.